أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Magunguna a Musulunci TV, tare da ni Nazir Muhammad Faska, wanda insha Allah abin da za mu yi bayani a kai shine matsala na ainihin ƙarfin mazakuta na ɗa namiji. Insha Allah ga wanda ke fama da matsala na raunin mazakuta, raunin al'aura, rashin ƙarfin al'aura, to insha Allah abin da za a yi amfani da shi a kan wannan matsala shine na farko za a haɗi na farko za a samo garin habbatis sauda. In aka samo garin habbatis sauda, sai a haɗa shi da ainihin ruwan ɗanyen ƙwai guda uku. In aka haɗa shi, aka kaɗa shi, sai a soya shi da man zaitun. In aka soya shi da man zaitun, sai a ringa ci, yana da tasiri sosai insha Allah. Insha Allah wannan haɗi yana da tasiri sosai akan wannan matsala. Sai dai fa ana so ƙwan kar ya gama soyuwa sosai, kar a cika soya shi sosai. Yana da tasiri sosai wajen sa ko ƙarawa namiji ƙarfin gaba ko ƙarfin al'aura insha Allah. Haɗi na biyu kuma shine za a samo cucumber. In aka samo cucumber, gurji kenan, za a markaɗe shi har da ɓawon. In aka markaɗe shi har da ɓawon, sai a matse ruwan shi. In aka matse ruwan shi, bi ma'ana wannan ruwan in an matse, sai a haɗa shi da zuma mai kyau, mutum ya ringa sha. Shi ma yana da tasiri sosai wajen ainihin ƙarawa mazakutar ɗa namiji ƙarfi da amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sannan a haɗi na gaba akan wannan matsala ta maza shine ga wanda kuma ke buƙata a ainihin al'auran shi ya ƙara ƙarfi, shi ma abin da zai amfani da shi shine za a samo man kanumfari. In aka samo man kanumfari, idan mutum yana amfani da man kanumfari, bi ma'ana awa 1 kafin a kwanta, kafin saduwa kenan, ya ringa shafe gaban shi da shi, yana da tasiri sosai wajen ƙarawa al'aurar shi ƙarfi da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Ga wanda kuma ke fama da matsala na ƙanƙancewar mazakuta, yana so gaban shi ya ƙara girma, insha Allah haɗin da zai yi amfani da shi shine za a samo ainihin niƙaƙƙen kanumfari. Aka samo garin kanumfari kenan. Idan aka samo shi, sai a jiƙa shi. In aka jiƙa shi da mansa za a jiƙa shi. In aka haɗa, sai a haɗa da ainihin man zaitun. Aka haɗa da man zaitun, sai a ainihin ringa jiƙa gaba da shi. Mutum ya ringa jiƙa al'aurar shi da shi idan zai kwanta. Haka kuma da rana, insha Allah yana da tasiri sosai. Da rana bayan, da safe kuma bayan an kwanta da shi a jiki, sai a ainihin yi wanka da safe a sake shafawa. Yana da tasiri sosai idan ana ainihin jiƙa al'aura da wannan haɗin. Yana da tasiri sosai wajen ƙarawa al'aura girma da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana wannan haɗi dai za a samo garin kanumfari, sai a samo man kanumfari, sai kuma man zaitun a haɗa su, sai mutum ya ringa ainihin jiƙa gabansa safe da rana da daddare idan zai kwanta. Yana da tasiri sosai wajen ainihin ƙarawa mazakutar ɗa namiji ƙarfi da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ga wanda ke fama da ainihin matsala, ɗa namiji yana fama da ƙaiƙayin gaba, gaban shi yana mishi ƙaiƙayi, abin da za a samu shine za a samo ɓawon ayaba. In aka samu ɓawon ayaba, sai a murje shi. Wannan ruwa-ruwan na ɓawon da aka murje, sai a ringa ainihin shafawa a gurin da ke mishi ƙaiƙayi. Bayan ya ɗauki ɗan awanni, sai a ainihin wanke da ruwan zafi. Yana da tasiri sosai wajen magance masa wannan matsala na ƙaiƙayi da yake samu a kan al'aurar shi. Haka kuma haɗi na biyu, wanda ke fama da wannan matsala na ƙaiƙayi zai iya samo ainihin Dettol. In ya samo Dettol, bi ma'ana sai a ringa shafawa, sai a ringa shafa ainihin ruwan Dettol ɗin, ruwa da Dettol, ruwan Dettol ɗin a gurin bayan awa 2 ko awa 1. Sannan kuma sai a tafasa ruwa da gishiri, sai mutum ya ringa ainihin shiga ciki, ko kuma ya samu hankici ya ringa dangwala yana ainihin wanke gurin da shi. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ƙaiƙayi na gaban ɗa namiji. Bayan kuma ya fito daga wannan ruwan, ko kuma ainihin wannan ruwan da aka sha ake dangwala ake ainihin shafawa, abin da za a samu kuma za a samo garin ganyen kurna. In aka samo garin ganyen kurna, sai a kwaɓa shi da man zaitun, shi ma a ringa shafawa. Shi ma yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala da ikon Allah na ainihin wannan matsala na ƙaiƙayi na gaban ɗa namiji insha Allah. Ga wanda kuma yake fama da matsala na ainihin sur'atul inzal, sur'atul ƙazaf, saurin kawowa ko saurin inzali, da zaran ya fara saduwa da matarsa sai kawai dandanan ya kawo cikin mintuna kaɗan. Abin da zai amfani da shi shine zai a samo garin bagaruwa. Aka samo garin bagaruwa, ana zubawa a ruwa ana sha, tana da tasiri sosai wajen magance ainihin wannan matsala na sur'atul ƙazaf, ko mu ce sur'atul inzal, shine ainihin saurin kawowa ga ɗa namiji, saurin biyan buƙata ga ɗa namiji sanda yana ainihin saduwa da iyalinsa. Sai ainihin haɗi na gaba wanda yana da tasiri sosai, wanda yake ya fi tasiri sosai, shine abin da za a samo shine za a samo 'ya'yan kankana. In aka samo 'ya'yan kankana, sai a ainihin busar da su, a soya su. In aka soya su, sai a ainihin niƙa su a mai da su gari. In aka mai da shi gari, bi ma'ana sai a ringa shan sa kamar Lipton, ana zuba shi a ruwan zafi ana sha, ko kuma a zuba shi a madara ana sha. Yana da tasiri sosai wajen ainihin farfaɗo da jijiyoyin al'aura wanda suka samu matsala. Yana taimakawa jini ya gudana a jijiyoyi na al'aura, wanda yana da tasiri sosai wajen ƙarawa al'aura ƙarfi da kuma ainihin taimakawa wajen ƙara mata girma, ta yanda ba za a samu matsaloli na ƙanƙancewar gaba, rashin girman gaba, rashin ƙarfin gaba da kuma ainihin saurin kawowa ba insha Allah. Wannan shine yanda za a yi. Kar ku manta, abin da za a samo shine 'ya'yan kankana. In aka busar da su, sai a ɗan soya su baya-baya, sai a ainihin maida su gari. Aka maida shi gari, sai a ainihin ringa sha a ruwan shayi. Yana da tasiri ko a ruwan zafi. Mutum yana sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da daddare. Ana so kuma son samu kafin ya ci abinci. Yana da tasiri sosai wajen ainihin farfaɗo da al'aurar ɗa namiji da kuma ƙara mashi kuzari da lafiya insha Allah, ta yanda zai iya gamsar da iyalinsa ba tare da an samu akasi ba akan wannan. Wallahu ta'ala a'alam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yaye mana dukkanin cututtukan da suke damun mu, marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ƙara mana mai amfani, ka ba mu ikon yin aikin da kake so kai da shi da ita. Kar ku manta da ku danna mana subscribe a cikin wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku kai tsaye. Mun gode da kallonmu da sauraronmu, da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Sai mun sake.